An kama iyalan riƙaƙƙen ɗan bindiga Ado Aleru a ƙasar Saudiyya. Sule Lamido ya ce ido da ido ya ce da IBB ya sauka daga mulki kan soke zaɓen June 12. Sarkin Daura ya tsige dagaci kan zargin sace mata da yin fyaɗe. Ga cikakkun labaran tare da ni Hanasu MD Ibrahim. Hukumomin Saudiyya sun kama wasu mata biyu da ake kyautata zaton mahaifiya da kuma matar Ado Aleru, fitaccen shugaban 'yan bindiga a Najeriya ne. Majiyoyi sun ce jami'an leƙen asiri ne suka kama su a Madina bisa zargin suna da alaƙa da masu ta'addanci daga arewa maso yammacin Najeriya. Ado Aleru na daga cikin manyan 'yan bindiga da ake nema ruwa a jallo kan laifukan garkuwa da mutane da hare-hare a Zamfara da maƙwabtanta. Tsofaffin 'yan takarar shugabancin Najeriya Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP da Peter Obi na jam'iyyar Labour Party sun musanta batun yarjejeniyar raba mulki idan sun ci zaɓe a shekarar 2027 da ke tafe. A cewar jaridar Daily Trust, tsofaffin 'yan takarar sun tattauna yiwuwar hakan ne a wata ganawa da suka yi a ƙasar Ingila a shekarar 2025 da muke ciki. A tsaka da haka ne ranar Litinin ɗin da ta gabata, Obi ya maganta akan wannan zargi, inda ya ce hakan ba gaskiya ba ne face ƙagaggen labari. Shi ma tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya bayyana wannan jita-jita a matsayin abin takaici. Ya jaddada cewa ƙoƙarin kafa haɗaka da yake jagoranta tare da Obi da sauran shugabanni, Obi yana cikin mataimaka ne kawai wanda ke binciken yaya za a yi, kuma a halin yanzu ana mai da hankali ne kan samar da madogara ga 'yan Najeriya. Mambobin ƙungiyar ƙwadago TUC sun mamaye ma'aikatar kuɗi kan rashin walwalar ma'aikata. Mambobin ƙungiyar TUC sun gudanar da zanga-zanga a ma'aikatar kuɗi ta tarayya da ke Abuja a ranar Talata don nuna ɓacin ransu kan rashin walwalar ma'aikata da rashin biyan su alawus-alawus da suke bi. A cewar jaridar Punch, masu zanga-zangar da ke sanye da jajayen riguna ɗauke da alluna sun rufe ƙofar shiga da fita ta ma'aikatar tare da hana ababen hawa wucewa, lamarin da ya tilasta wa wasu ma'aikata da ke aiki a ma'aikatar kuɗi ta ƙasa komawa gida. Tsohon gwamnan Jigawa Sule Lamido ya bayyana cewa ido da ido ya buƙaci Janar Ibrahim Babangida ya sauka daga mulki bayan soke zaɓen shugaban ƙasa na shekarar 1993 da MKO Abiola ya lashe. A cikin littafinsa da yi wa laƙabi da Being True to Myself a Turanci da aka ƙaddamar a ranar 13 ga watan Mayu, Lamido ya ce Janar Babangida ya ce babu wanda zai iya faɗa masa haka a fuskarsa. A babi na bakwai na littafin, Lamido ya tuna yadda aka kira shi zuwa fadar shugaban ƙasa, inda ya bayyana rashin gamsuwarsa da dalilin da Babangida ya bayar kan soke zaɓen. Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya tsige Iliya Mantau dagacin Mantau a ƙaramar hukumar Ɓaure bisa zarginsa da hannu wajen sace wata mata da jaririyarta tare da yi mata fyaɗe. Tsige shi ya biyo bayan zanga-zangar matasa da mazauna garin 'Yar Maulu suka shigar, inda aka zargi dagaci da wasu da laifin garkuwa da Zulaihat da karɓar kuɗin fansa naira miliyan 20 kafin su yi mata lalata. Lamarin da ya jima yana gaban kotu ya janyo cece-kuce saboda jinkirin ɗaukar mataki daga masarautar na tsawon kusan shekara guda. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu ban kwana ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa an kama iyalan riƙaƙƙen ɗan bindiga Ado Aleru a ƙasar Saudiyya. Sule Lamido ya ce ido da ido ya ce da IBB ya sauka daga mulki kan soke zaɓen June 12. Sarkin Daura ya tsige dagaci kan zargin sace mata da yi mata fyaɗe. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, ni Hanisu MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.